Ɗaki kuma gini yana zuba kuma bata fito ba. To, shi mafarkin zubewar gini, mafarkin yana ba da bayanin shiga wani hali ne na damuwa ko matsala ko kuma rushewar kariyar da mutum yake da ita, ko kuma jarin mutum in ɗan kasuwa ne zai samu matsala. An fahimta? Ko dai rufin asirin da yake ciki zai ɗan samu matsala wani, ko kuma dai mutane sun mar wani abu ya same shi na sharri. An fahimta? Faduwar kaga katangar ɗaki ta faɗi yana iya zama sammu ko jifa na mutane ya samu mutum. An gane? Kaga katangar ɗaki tana faɗuwa yana iya nuni mutum ya yi sakacin addu'a, wani bala'i yana tunkaro shi. To duka dai mafarkin zubewar gini iya ba da bayanin wata matsala ne da kai za ka fada cikinta a rayuwa. Don haka a matsayinka na musulmi, abin da ake buƙata shine ka zama ka kula da kanka, ka kuma tsaya tsayuwar daka akan al'amuranka saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka. Wannan shine, wallahu a'lam.
Alam, na yi mafarki haƙorina sun ruɓe, sai na sa hannuna na ga ɗaya a hannuna.
Masha Allah.